Sannan yan dambe da yawa wane su kamar irin su ya Katsina, kai sauran abokan dambe na waɗanda nika faɗa maka saura ba su da rai.
Haka ne. To misali, in muka dawo kanka, za mu ce kai kuma wanne kisa, wace kisa ce wacce aka taɓa maka wacce ta baka haushi har ya zuwa yanzu kana jinta?
To gaskiya ba are min kisan nan ba.
Wane ne?
Kisan da an kai min wanda ya bani na ji haushin kisan nan, kuma na rama ha, amma ina ji haushin kisan nan. Wani yaro ne wanda aka ce ma dan ya taso duk ya buge arewan mu gaba ɗai, kuma a gare shi na buge shi na bar dambe, ana ce mai Kwarkwada lokacin ya Eh, ba kudu na Kwarkwada, kuma yaro ne a gare mu.
Shi kudu ne ke?
Don lokacin abokin mariga shagona na, sai ga a dambe lokacin yana dambe da mu Kano, Allah ba sa a buge dan tagaye mata dan mariga dan tagaye ya buge dan dutsen mari, shi ma mariga dan dutsen mari lokacin ni ma buge ni a lokacin muna da Kano. Ni ko lokacin sai ga an kawo Zamfara, an ga ce to ga an kawo Birnin Kabi. Sai lokacin ko da zo Birnin Kabi, gaskiya yaro ina ji haushi ne, don ban so in bar dambe ba buge yaron ba. Allah ya sa nan sai zo Birnin Kabi, an ce to dan gero ya dambe kai da wanga Kwarkwada ni ce to dambe za mu yi dambe da shi. Na taka dambe, sai yan kalmar ka sare ni. Ka san komai lokacin ka, akwai lokacin za ka zo dambe suke ka. To gaskiya lokacin dambe ya suke ni, amma ni ina ji haushin kisan da ya mini. Amma ko zambe ya suke ka, in zuciya ka bata mutu ba, da kowa kana dambe, don zuciya ta bata mutu ba gaskiya ga lokacin damben nan. Sai Allah ya sa zo Birnin Kabi, an ce to sai an dambe Safiyanu da dan tagaye. Sai na an kai dambe Safiyanu dan tagaye, Safiyanu buge dan tagaye. Sai yan kallo sun ce to gobe za a dambe shi uban dambe na sha dan Asabe ya ce to gobe dan gero da Kwarkwada za a dambe. To ita amana gaskiya ce. Ni ina akwai wani makiɗin dambe namu Alhaji, ana ce mai Alhaji Dan Moyi. Sai ni ce ma Alhaji gaskiya gobe za mu dambe da Kwarkwada. Ya ce ai ya ce an haɗa ku. Sai muna hituwa gidan dambe, ni ina gehen mu gurma da muna gehen Alhaji Buda a nan Birnin Kabi, su ko su kuda suna gehen Alhaji Dan Moyi. Sai na gaba yaro Alhaji Dan Moyi ₦100 ce ake da dan gero. Kaga ya ji daɗi kenan tun da ya taɓa buge ni. Sai ni an ɗauki da sai tare ni, sai muka zo muka taka dambe da shi. To shi ne kisan wanda yake an ga ana neman shi, kuma da kisan nan Allah ya taimake ni na buge shi. Gobe akwai wani yaro shi ma matashi ne, na buge shi kunnari, su ma ce na hankura a dambe.
Menene yasa ka daina dambe?
To abin da dai saboda ga dambe dai wa'annan yara da goyon baya na gurmaɗa lokacin suna lokaci tun ba a san su Mai Takwasara ba. Lokacin gurmaɗa ce dan dutsen mari, a ce shagon dan gero marigayen nan, sai a ce Husaini masu baki, a ce dan kurun gurmaɗa. Kai lokacin baiwa na suna da yawa a gurmaɗa. To ko na so in dambe lokacin ban dama in dambe, tun da lokacin su ya zo, duk in zai dambe sai su yi dambe. To lokacin ku ce in dakatar da dambe.
A lokacin dambe yanzu, a zamanin damben yanzu, zaka ga Bakude da Jamus ko kuma Jamus da Gurmaɗa, idan zaka ga 'yan tashe ne, amma da ƙarshe ya kaga sun koma sun yi abota, sun daina dambe. Misalin a bada misali kamar Ebola da Mai Takwasara. Ku a lokacin ku kun yi irin wannan, a ce abota ta haɗa ku kuna dambe da, amma abota ta haɗa kun daina dambe?
Gaskiya lokacin mu kan gaskiya ba mu yi wannan abin gaba. Don a lokacin mu gaskiya duk wanda muka dambe da shi na gaba a ɓangaren kudu, baran jahar balbal bala'i na mai kasa, a lokacin ni da alma za mu je gidan dambe mu dambe da su, in mun hito sai ga muna fira da su. Amma da mun zo gidan dambe amana ta tashi, saboda ai neman abinci ne shi lamarin dambe. Amma yanzu kamar wanda Ebola yake da Mai Takwasara gwani da Ebola a ɓangaren kudu, Mai Takwasara gwani da ɓangaren arewa gurmada. To in an ce ba za a yi dambe ba, to za su dambe. Tunda yanzu shi Mai Takwasara a ɓangaren arewa har zuwa kudu abokan dambe na kidayi na, kuma ba wanda yake dambe da shi a ga shawon dambe su bisa wanda ya Ebola ɓangaren kudu, ko akwai shi? To mu dai gaskiya lokacin mu ba a taɓa haka nan ba.
Gashi ana zargin ma cewa Ebola, bahagon 'yan sanda da garkuwancin da shi ma kamar sun koma abota.
To kaga zuwan haka da suka yi galabarin ragata dambina ba ci gaban dambina ba. Tun da yau bahagon 'yan sandawa da shi garkuwar Cindo a Najeriya ko ina ana so su yi dambe, so damben su sai kawo 'yan kallo, kuma zai kawo jama'a wanda yake shi uban dambe zai samu alheri a gidan wasan shi. In an ce garkuwar Cindo da bahagon 'yan sanda ba za su dambe ba, ai ba ci gaba. Tun da yau lokacin da yanzu babu 'yan tashin da suka yi wannan yara tashi. To in an ce garkuwar Cindo da bahagon 'yan sanda ba su dambe, ai babu ci gaban dambe.
Misali, 'yan damben yanzu sun yi suna wajen shaye-shaye da neman mata. Ya za ka kwatanta lokacin ku da na yanzu?
To gaskiya a lokacin mu gaskiya babu irin shaye-shayen nan, kuma ko da akwai shaye-shaye na mu dai gurmaɗa, mu a lokacin ba mu shaye-shaye. Gaskiya ba a san gurmaɗa da shaye-shaye ba. Lokacin shaye-shayen 'yan dambe na da na gaban mu giya na an ka sani. Amma yanzu ƙarshen lokacin da ya zo sai ga 'yan dambe na shan sholi, 'yan dambe na shan taba. To duk dai hatsari da game da mai sana'ar dambe, ko ba gaskiya ba? Saboda zarunci, inda dukanci an ce ana zarunci ya zana shaye-shaye, Zalunci zai sauni ya karya.
Yan damben yanzu ma ana zargin wasu har suna koma harkar sata. Ya za ka kwatanta shi da lokacin ku da yanzu?
Gaskiya a lokacin mu in kana dambe kana sata ba za ka yi farin jini ba ko baka tasiri. Duk garin da kai ta za a kore ka, a ce wannan ai dan dambe na. Mu ma da kanmu da muka wasa, in kana barawo shi muka ba mu wasa da kai barawo haki. To shi kawo haka nan. Mu a lokacin mu duk wanda ce yana sata ga dambe ko gidan dambe shi kama ni, ba zai dambe da shi ba.
Harkar dambe ka gada ne ko kuma ka haya ne?
To lalle dambe ya zama gado gare ni saboda ni gurma ne. Kuma a lokacin da ta dambe ina dambe to ina yaro ƙarami matashi, na iska yaya na wanda aka ce shekar mai allaya yana dambe, ina ganin sha'awan dambe. Ni ainihi ina yaro matashi ina gida, ainihi abin da kai ina kamun kifi, sai na ga yaya na je wurin dambe dawo, wanda aka ce shekar mai allaya, sai in ga ya dawo da abubuwa abin ya bani sha'awa. Sai na shiga dambe. Da na shiga dambe lokacin ina son in dambe, sai ina son ni ma in zaga duniya ta sani. Sai akwai ma'ahina ce in dakanta saboda bai kamata yana dambe ba ni ina dambe. Sai na dakanta. Lokacin da yana Allah sa ya bar dambe dawo gida, sai kawo makaranta. Har matsayin lokacin an ka bahi sarkin malamai na garinmu. Ni ko lokacin na ci gaba dambe har ni ko duniya ta san da ni.
Haka ne. To misali mahaifi ka gaji dambe fa, ka gaji dambe ga mahaifi?
Eh, mahaifi ba mu gaji dambe ba, da yaya na dai. Kasan mu ƙasar gurba abin da kira mu dambe gado na gare mu. Duk wanda ka taya kana tsohon ka ya dambe. Kamar yanzu ai shi Garkwacin Do da ta haɗa dambe, ai gadon dambe yi, saboda baban shi kusan mu ce ai warin mu ne, shi ma ya dambe. Yaya ne shi, yaya na biya wanda aka ce magarba ta lafiya, shine ai wanda ai yayan shi. To gadon dambe na yi, saboda a lokacin dambe aka je nan ƙasar gurma bakin taka lafiya, ya kai habba ko ya kai Bunza, ya kai zagi dan ɗakin gari da kaji ƙasar nan dai iyakar dambe. In dai kai to kai kana da komi gwanin ta dambe kashi ƙasar nan, Allah da wuya ka to baka faɗi ba.
Kai dan asalin ina ne?
Ni asalin gaskiya asali na ni dan ƙasar Kebbi nake, kuma bayan Kebbi State.
Wanne waje?
Kebbi State, ƙarƙashin hukumar Suru Local Government.
Okay, yankin Suru ke.
Eh, da shi Garkwacin Do da Mai Takwasara duk ƙaramar hukumar mu guda.
Haka ne. To misali gashi jarumtarka ta dambe ta jawo za a yi maka ajo wannan sati, haka ne?
To gaskiya wannan Lahadi mai zuwa za a yi min ajo, kuma wannan wanda zai min ajo a nan daidai, wannan aboki da muka ta muna zamani tare da shi wanda aka kira mu Alzuma, muna zamani da shi tun lokacin muna yara har Allah ya sa muna yawon dambe muna tare da shi, har Allah ba baiwan da ya zo a gidan wasa.
Ina?
Har Allah ya sa ina gida ya kiraye ne ce to in zo nan yana son gani na. Ina gida na zo zauna nan. Yanzu dai a zaman nake nan Abuja daidai yanzu na kai wata 2. Shekaran jiya ce zai ya sami ajo. In ajin da Aminu Shagon Langa-Langa sati mai zuwa za a yi ajo na. To gobe Lahadi in ajo Aminu, to sati mai dawa za a yi yasa ya karama ce zai mai ajo.
Kana da masu gidaje?
To gaskiya a nan Abuja alhamdulillah, saboda ina da masoya waɗanda ina ji da su, kuma bakin gwargwado suna yi min. Yanzu ma da an ce za a yi min ajo, a cikin masoya na akwai wanda aka ce ma Alhaji Lawali Tambuwal. Wallahi sai da kira ni bani kuɗin da aka buga min aibi kusan naira 5,000, ce in je in buga aibi tun ma lokacin bai ba kayan ma sati mai dawa. Kuma na ga alamun kaga masoyi na. Sannan shi Alhaji Hayya kashi akari ainihi masoyi na, kuma ya danganci dan uwana na saboda wurin mu guda. Kuma ya ce in kwantar da hankali na za a yi mai aji, kuma ka in damu Allah da duk wani dan zarumi dan wanda aka ce ma Gurmaɗa zai kawo nan ko ɓangaren kudu na ko arewa.
Wato gidan da zai cika da 'yan dambe kenan.
Gaskiya gidan muna fatan zai shiga da yan dambe, saboda shi Alhaji Hayya wanda garkuwar Gurmaɗa na, ina ganin duk wani Gurmaɗa ya kai sashin Bakude har zuwa arewa zai gaici kowa, saboda shi ma a ɓangaren kudu yana jama'a nashi, kuma ɓangaren arewa yana da irin nashi jama'a. Har shi ma garkuwa ce in Allah da tsakanin yau da gobe garkuwa da shigo cikin satin ga ya zauna gidan mai alzuma daidai.
Me kiranka ga da ƙarshe, me kiranka 'yan dambe da kuma soyayya?
To ni kira na da masoya na su bani goyon baya da ci gaba. Wannan hidimar biki ta same ni ta ajo wanda Alzuma zai min abokina. Na gode Allah da Allah sa zai min wannan ajo, kuma masoya na yan uwana ina gayyata su zuwa wurin ajo na. Sannan da su yan dambe wanda suke yanzu masu lokaci, akwai waɗanda sashin zama ɗiya su gare mu da ƙannai ɓangaren arewa da kudu. Ni abin da gargaɗi gare su, ina ba su goyon baya, ina gayyata su zuwa wurin ajo na ni Dan Gero, tsakanin ɓangaren kudu da arewa zuwa su Ebola ɓangaren kudu, su Bahagon 'Yan Sanda ɓangaren arewa, zuwa su Gargakwai Cindo, su Mai Takwasara, su Sojan Kyallu, kai duk wani dai su Shagon Lallar, kai duk wani dai dan da mai naɗa hannu a lokacin ga ina gayyata ta yi ajo na ranar Lahadi insha Allahu.
In Allah ya ba mu daman zuwa wannan wuri.
Ranar Ladi mai zuwa.
Eh, Lahadi mai zuwa.
Banda ta gobe.
Bayan ta gobe.